Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Na Gama Auren, wallafar Mrs. Flower. Da wata iriyar karairaya ta nufe shi tana cewa, "Baby, na yi kewarka." Ta faɗa jikinsa ya wani irin rukunkume ta. Wani abu marar daɗi ya yunƙuro min, ya zo maƙogaro na, na rintsin idanuna ina kiran sunan Ubangiji. Har sun gota sai ta tsaya tamkar wadda za ta yi kuka, ta fara magana da cewa, "Baby, don Allah ka bawa anta haƙuri idan na yi mata laifi. Me ya faru, mai Farida?" Duk yanda na so mu zauna kamar ɗan uwa, amma ta ƙi karɓa ta. Na ɓata lokaci na yi girki da tunanin za ta so shi, amma ko ɗanɗanawa ba ta yi ba. Kaga ta yi nata. Ni da nake tsaye mamaki ne ya kashe ni. Yaushe na yi nawan? Lallai wannan muguwar mace ce mai cike da kaidi, na raya a raina. "Me ma kike yi a kicin ne, Nafi?" Ya daka tsawa. Wallahi wani irin tashin hankali na ji da ban san daga ina yake ba ya shiga hautsa na kwakwalwata. Har sai da na jingina da bango, idona a rufe, yayin da jikina ya ɗauki wata iriyar rawa. Cikin taku 5 na fara jin hucinsa a fuskata, alamun yana dab da ni. Na ware idona ina mamakin yadda na shiga irin wannan tashin hankali. Nafi, ya ware muryarsa a kaina, hakan yasa na ɗago ido na kalli ƙwayar idanuwansa. Ban san me na gani ba, dan ba zan iya furtawa ba, ban ma tantance ba, illa iyaka na ji komai nawa ya hautsi ne. Rawar da jikina ke yi ya ƙaru, wani irin bakin tsoron da ban taɓa shiga irinsa ba ne ya shiga lulluɓe ni. Ban isa in kafa doka a gidana ba, Nafi, me yasa kika raina ni ne? Girgiza kai kawai nake, kwalla na ɗigar min, ina jin sabon sauyin da ya tsirga tun daga yatsan kafata har zuwa maɗigata. Ina magana kin mun shiru ko? Ya daka min tsawa. Ka isa ka yi haƙuri, na furta cikin rawar murya. Wani murmushi ya saki yana cije leɓensa. Na gan shi sarai, zuciyata ta shiga jagulewa. Yanzu da gaske ni ce a bar wulakantawar Sammani akan abinci zai tsatsare na a gaban yarinya? Sai dai ba zan iya furtawa a fili ba, kawai ji nake ba zan iya ba, gudun bacin ransa nake yi. Ba na son na faɗa abin da zai hassala shi yayi ta faɗa. Sai hawaye suka shiga ɗigar min. Yana ƙoƙarin fita na riƙe shi dalilin ciwon kai da wani irin jiri da nake gani. Me haka? Ya faɗa a kausashe. Ƙwalla ta samu nasarar sako min, nace ba ni da lafiya. Sai ya saka hannu ya ɗauke ni carab kamar wata 'yar yarinya yadda ya saba yi min a baya lokuta da dama. Hawayen idona suka ci gaba da gangarowa, ina jin ina ma ina ma. Baby, ta kira shi a sakarce kamar mai shirin fashewa da kuka. Jira na kai ta ɗaki, ba ta jin daɗi ne. Ina zuwa, ya faɗa tare da shigewa. Akan gado ya ajiye ni, ina bin fuskarsa da hawaye. A zuciyata kira nake, Sammani, ni zaka wulaƙanta saboda ka ƙara aure? Ni na finka, ni ce na zama abar wulakantawarka? Ni ka ci wa zarafi akan abinci, abincin da lokuta da dama ni na ciyar da Sammani. Shekarar farko ta aurenmu aka koro shi daga wajen aiki, da zoɓo da kunun aya da duk wata sana'ar da ke kawo 'yan kuɗaɗe na riƙa yi a gidan nan. Babu wanda ya san ni nake riƙe da gidan nan tsawon shekaru kusan 5 sai ni, sai kuma Sammani, sai kuma Allahn da ya yi mu, kuma ban fasa ba har ya samu aikin koyarwa a wata primary. Muka ci gaba da kulawa da gidan tare. Abin da ya dakatar da ni rasuwar Baffa Malam da na samu gado na na tattara na miƙa wa Sammani ya dinga juya min. Ganin suna ta haɓaka ya sa na hutar da kaina wahalhalu. Har wa yau jari na ne, kuɗi na yake juyawa, amma akan abinci ni ya wulaƙanta a gaban matarsa. Hawaye ya ci gaba da ɗigo min, a hankali ya ɗora tafin hannunsa akan fuskata, ya shiga share min hawaye. Murmushi shimfiɗe a fuskarsa, cikin sanyi ya fara cewa, na fita daina yin abin da raina zai ɓaci. Zan baki ci, zan baki sha har da sutura. Na fi aitawa ce, ni da ita ba ta ɓaci, kuma ma ai Nafi da mallakar ta duka mallaki na ne. Idan na hana ki hani kin ji? Wani irin ƙuna zuciya ta ke yi. Na ji kamar na daddanna masa ashar, maganganunsa kuwa juya su nake ina neman ma'anarsu. Ji na yi kaina ya fara wani irin bala'in sarawa. Da na matsa da tunani, sai kawai na watsar na haƙura na zuba masa idanu ina kallonsa. Baki amsa ba, ya faɗa yana sakar min wani murmushi. Sai na ga Sammanin ya sauya, ya sauya min ƙwarai da gaske. Ba shi ne Sammanin da na shekara kusan 20 ina ƙauna ba, ba shi ne Sammanin da na rabu da shi yau da safe ba, wannan wani na daban ne. Ki amsa min mana, ya daka min gigitacciyar tsawa. Ni kuma na fashe da wata gigitacciyar kuka ina cewa naji, ka yi haƙuri, zan kiyaye. Yau wani fina, ya shafa kaina ya fice. Na jima ina kuka ina kuma tuhumar kaina tare tambayar kaina wai me ke faruwa ne. Sai dai har aka yi kiran sallar magariba na gaza samun amsar wannan tambayar.
Cikin ƙanƙanin lokaci gaba ɗaya duniyar tawa ta kife, tamkar sitiyarin mota haka Sammani ke juya ni yadda ransa yake so. Raina yakan ɓaci, nakan ji kamar na shaƙe shi, amma bana iyawa, bana iya kai ƙara, bana iya sanar da kowa halin da nake ciki, bana iya ɗaga masa murya, kuma bana iya faɗar ra'ayina kamar baya, sai dai na ci kukana na gode wa Allah. Yau Farida ta yi kwana 7 cif ɗinta, girki zai dawo hannuna. A bala'in sukuku nake komai. Yamma lilis bayan na gama girkin da ya yi min dole wajen bin ra'ayin Farida na shiga wanka. Bayan na fito, sassauƙar riga na saka, buba da zani na wani yadi kore da fari. Ban yi kwalliya ba, amma komai na saka Allah ya yi min wannan baiwar zai yi min kyau. Na shafe jikina da turaruka masu daɗin ƙamshi, ba don Sammani na yi ba. Kwalliya da gayu dama al'ada ce, sun shiga jikina ne sosai. Ina bakin ƙofa ina yanke ƙumba akan kujera 'yar tsugunno. Ta zo ta gifta ni, jim kaɗan ta kuma giftawa tana wani irin habaici. Murmushi kawai na yi, dama na san ba don Allah ta dinga yi min girki ba a baya. Gara da Allah ya sa ban rufta gadar ta zare ba. Zuwa can ta shiga kicin ta fito a ɗan fusace ta ce, "Ke, ban yi zaton da ni take ba. Na ɗauka cikin waƙar ne shi yasa ban ɗaga kaina ba. Ke, da ke nake magana fa Nafi," ta faɗa cikin tsiwa. Na ɗaga kaina na kalle ta na ce, "Au, wai da ni kike? To da uban wa nake idan ba da ke ba? Wa kike tunanin zai ci wani ɗan iskan tuwo, tuwon ma na alkama?" Raina ne ya ɓaci, amma sai na maida kaina ƙasa na ce, "Idan abincin bai miki ba, kina iya dafa wanda ranki ke so." Bana son ɓata ran Sammani shi yasa na tsayar da maganar iya haka, amma da sai na gurji bakin yarinyar nan, musamman da na ga tana rawar kan zagar min Baffa Malam. Ba a fi minti 2 ba na ji saukar miyar kuka mai bala'in zafi a jikina, yayin da tuwon da na shafe sama da awa ina yi yake kife a gabana har yana taɓa min yatsu. Da maɗaukakin mamaki na kalle ta ina jin yadda zuciyata ke wani irin tafarfasa. Yarinyar nan bata san zuru ba ko? Ta ɗauka yanda Sammani yake min haka zan bari ita ma ta yi min? Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Asha, kwalliya ta ɓaci, ashe baƙin cikin kayan da na saka take yi. Ke mahaukaciya ce?" Na tambaye ta a zafafe ina jin raɗaɗi a jikina. Mahaukaciya ai sai ke, ga ki banda mahaukaciya maiya, ina zan zauna a gidan mijin da yake wulaƙanta ni, kaɗan kika gani wallahi. Tana rufe baki na sauke hannuna akan fuskarta, na kuma wanke ta da wani marin ta ɗaya ɓarin, na shaƙi wuyanta, na jingina ta da garo na ce, "Ƙaryar iskanci kike yi dan uwarki, ni zaki watsa wa abinci ban miki komai ba, ban shiga sabgar ki ba. Idan kika matsa shiga rayuwata uwarki zan ci, na ci ubanki na lallasa shegiya a gidan nan. Ni kika mara?" Ta faɗa idonta na kawo ruwa, na kuma tsinka mata mari, ji nake ma gara na yi mata dukan ƙoshi na huce takaicin da bana iya sauke shi akan mijinta. Wallahi daga rana irin ta yau idan kika kuma yi wa wani irin kallon banzan ma sai na dirji bakinki, balantana kuma ni kaina. Shashashar banza, shashashar wofi. Na faɗa ina hankaɗa ta ta faɗi ƙasa warwas tana fashewa da kuka. Famfo na nufa na wanke miyar duk da kayan ma sun ɓaci. Wallahi sai na nuna miki wacece Farida, wallahi sai yau kin bar gidan nan, na rantse da Allah ba za ki kwana a cikinsa ba. Sai na fanshe dukan da kika yi min da igiyar aurenki, don haka ki jira abin da zai same ki. Ta buga ƙofa tana saka sakata. Wani irin faɗuwar gaba da tashin hankali suka baibaye zuciyata jin ta ambaci igiyar aurena. Farin cikin huce takaici na da na yi na jibge ta sai ya dusashe, tsoro da fargaba da damuwa duk suka maye gurbin. Har aka yi magariba ina ta saƙa da warwara. Har na ji ƙarar buɗe gate wanda ya tabbatar min da cewa Sammani ne ya dawo. Ba ɗaki na ya shigo ba, dama ban tsammaci hakan ba, amma na yi tunanin zai shigo akan abin da ya shiga tsakanina da matar tasa. Amma har 10n dare babu alamunsa. Haka ne ya ɗan kwantar min da hankali, ganin ransa bai ɓaci da yawan da har zai zo ya same ni ba. Wajen ƙarfe 11 ina kwance akan gado ina sauraron ƙira'atu suratul Baqara wadda ke tashi a hankali, idanuna a limshe suke, don haka ban ga shigowarsa ba. Hankali na ya ɗauku akan karatun bare na ji sallamarsa. Nafi, na ji ya kira na tsakar kaina. A hankali na ware idanuwa na, wani irin baƙin Sammani da haushi da tsanarsa nake ji. A gefe guda kuma tsananin tsoron abin da zai nisanta ni da shi nake yi. Ji nake yi ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ban furta komai ba sai kallonsa da nake yi, ina jin wasu abubuwa a zuciyata da suka yi min da baibayi. Me ya haɗa ki da Farida? Yanzu dan Allah ba za ki ja girman ki ba? Ke ce fa babba. In kina haka ai sai ta raina ki. Dan me kika kai hannunki jikinta? Yanzu ba dan yar gidan tarbiyya ba ce, ai da sai ta gwada ramawa.
Kin ga girma ya faɗi kenan, ki kiyaye dan Allah. Ban iya cewa komai ba, bakin ciki ya hana ni magana. Bai koji ta bakina ba, amma har ya yanke hukunci. Sauƙin abin ma ban ji wani zancen saki ba har ya ƙarasa zancen nasa. Ya kashe fitilar batirin da na ajiye a gefen gado ya haye. Ba na son dubansa saboda wani baƙinsa da tsanarsa nake ji, sai dai wanda ba zan iya furtawa ko nunawa ba. Sai na juya masa baya. Hucinsa na ji a saman wuyana yana faɗin, "Nafi, ba fa na so a bani baya kuma kin sani, me yasa kike son fusata ni ne akan komai?" "Allah ya baka haƙuri," na ambata ina zare hannunsa daga jikina. "Nafi, wai fushi kike yi da ni ne?" Ya faɗa yana ƙoƙarin kamo ni. "Baka yi min komai ba ai, balle na yi fushi da kai. Kana kan daidai Sammani, amma ka ƙyale ni don girman Allah, bacci nake ji." Na faɗa ina ƙara gyara kwanciyata. "An ƙi a ƙyale kin, kin san dai akwai haƙƙina a kanki ko?" Ya faɗa yana maraicewa, saboda ya san idan ya yi min haka tuni nake yin abin da yake so, amma a yanzu wani irin haushin sa ma na ji wallahi. Tsanarsa ta yunƙuro min, amma sai wani abu na ji wanda ban san ko menene ba ya danne min ƙirjina ta yanda ko a fuska na gaza nunawa, sai hawaye ne suka silalo min. Na yi ta maza na share, kana na ce, "Ba za ka samu ba dan ba zan iya baka abin da kake so ba. Ka yi haƙuri," na yi jarumtar furtawa. Ban san me ya hassala shi ba, ya sanya hannu ya murɗe min laɓɓana. Na ji zugin har ƙwaƙwalwata, na hau juya kaina har na fusge. Tsawa ya ƙara daka min yana faɗin, "Baki ji me nace ba?" Ni kuwa maganganun da naji yana faɗa wa matarsa su ne suka dawo min a kunne na. "Wallahi tallahi kin fi Nafi komai." Kalaman da suka dawo kaina kenan. Na rutse idanuna ina jin wani raɗaɗi a raina, duk da gudun ɓata masa da nake yi, amma ba zan iya bashi kaina ba. Ba zai zage ni ya zubar min da kima ba, sannan kuma yanzu ya dawo ya ce zai lallaɓa ni. Duk da harancin hakan na gwammaci hana shi. Sai kawai na yi banza da shi, na rufe idanuwa na na cure waje ɗaya. Cikin ɓacin rai ya fusgo ni tare da yi min ihu a kai yana faɗin, "Wai ba da ke nake magana ba?" Cikin tsananin baƙin ciki na ce da shi, "Ba ka ce ta fi ni komai da komai ba, tunda har ka samu wacce ta fi ni, to dan me dole zaka zo ka dage a wurina?" Tsam ya dakata, kana ya kalle ni ya ce, "Dama laɓa kike yi mana Nafi?" "Ban muku laɓa ba. Ni kawai ka ƙyale ni ka je gurin wacce ta fi ni. Ai ba ƙarya ba ne, ta fi ki komai Nafi, domin kuwa babu haɗi. Amma ai dan ana cin da miya ba a ce ba za a ci garau-garau ba ko? Ni ce garau-garau ɗin yadda kika ɗauka?" Ya ƙare maganar yana ƙoƙarin aiwatar da nufinsa. Wani irin ƙarfi ne ya zo min, na yunƙura na hankaɗa shi, na yi azamar jan hijabi na. Wani irin kallo nake bin sa da shi na ce, "Wallahi ba zan yi ba." Cikin tsananin masifa yake cewa, "Ni kike wa rashin mutunci Nafi? Wallahi yanzu da nake da Farida, duk sanda kika ga na zo gare ki to taimaka miki zan yi. Da ke da kazar da aka dafa da ruwa ba ku da maraba Nafi. Wallahi Farida ta fi ki komai. Kuma mu zuba mu gani wane ne zai faɗi warwas." Ya faɗa yana nufar ƙofa. Na bi ƙofar da kallo, bana jin komai, duk da maganganunsa sun dake ni amma ban ji komai ba. Zuciyata ta taurare. Juya baya ne na riga na amsa Sammani ya yi min. Ba iya nan ba, ya wulaƙanta ni, ya ci amanar so da ƙaunar gaskiyar da nake yi masa. Ban ga kuma me yasa zan dinga zub da hawaye a kansa ba, ban ga me zai sa na yi ta ƙuntata rayuwata ba. Baya so na, ni kuma ba zan iya rayuwa babu shi ba. Haƙuri, na maimaita a bayyane, ina jin kalmar wani iri a bakina. Haƙuri shine abin da zan yi, tunda ba na son abin da zai raba mu, shi kuma babu ɗigon sona a zuciyarsa, ai dole ne kam na yi haƙuri. Daga ranar Sammani bai kuma shigowa ɗakina ba, har aka shafe wata 2, sai dai na yi girki na ba su su ci. Ya fita daga harkata gaba ɗaya, ko na gaishe shi sai yana cikin shauƙi yake amsawa. Haka matarsa tun dukan da na yi mata ta fita sabgata, sai dai lokaci bayan lokaci za ta yi ta yada habaicinta a tsakar gida ko kuma ta yi ta min dariya ta rainin hankali. Ba ta kiran sunana, sai nake ganin babu abin da zai dame ni. Haka rayuwar mu ta yi ta turawa. Wata irin rayuwa ake a gidan, komai sai abin da take so ake yi. A zahiri ba za ka fahimci take juya gidan ba, don wani irin kwantar da kai take yi, tana yi masa biyayyar kissa. Sosai take nuna kulawa a kaina idan a gabansa ne. Komai ta ce anti kaza, bana cewa uffan a yanzu, komai da ido nake bin su. Idan na ji raina zai ɓaci akan abu, sai na bar wajen na yi ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau da yammaci ina zaune a tsakar ɗaki, ta ɗaga min labule, na ɗaga kaina na yi mata kallo guda na sauƙi. Ta ja siririn tsaki ta ce, "Baby ya ce ki yi sakwara da miyar agushi, mu za mu fita." Ta ƙare maganar ban ɗaga kaina kalle ta ba, ta sauke labulen ta wuce. Har ga Allah funkaso na yi niyyar yi, amma sai na haƙura kawai. Sai da na ji ƙarar buɗe gate da fitar mota, kana na fito tsakar gidan na nufi kicin. Doyar na fere na ɗora a wuta, sai da ta yi lugub, kana na shiga aikin daka. Ban ƙare aikin ba sai bayan kiran magriba, na ɗebi nawa na bar musu nasa a kicin ɗin. A A nan kan gado na yi lamo ina tunanin yadda rayuwa ke garawa da ni a yau. Wayata ta yi ƙara, Hajiya Salma ce, na ɗauka cike da jin daɗi na ce mata manya-manya masu gari. Dariya ta yi ta ce, kwana biyu Nafi, ya gidan? Alhamdulillah, ya yara na? Ta ce suna lafiya ƙalau. Wasu kaya ne masu zafi suka sauka daga Sokoto, shine na siya mana, musamman ke da kike da abokiyar zama. Gobe zan aiko mai delivery ya kawo miki. Yara na makaranta, fatan babu matsala. Kamar na ce mata babu abin da zan yi da su, sai kuma na ga yin hakan kamar yin kururuwa ne na daɓa wa ciki na wuƙa akan zaman da muke yi da Sammani. Kuma na san Salma sarai sai ta ja min wani abin, sai na ce ai kuwa na gode, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Ki fa daina yi min godiya Nafi, Allah bana so, so fa nake wallahi Sammani ya san muna da bambanci da sauran mata. Muka sheƙe da dariya baki ɗayan mu, a raina na ce Sammanin da ya ce ban da bambanci da kazar da aka dafa da ruwa, ai har abada ba zan kuma yadda wani abu ya shiga tsakaninmu ba. Ki hau WhatsApp zan gwada miki yadda ake amfani da su. Ta faɗa tana katse kiran. Ko da na hau nuna min ɗin ta yi, sannan na saka wayar a silent na yi kwanciya ta don bala'in gajiya dalilin dakon sakarar da na yi. Hannuwa na har zugi suke yi. Cikin bacci ne na ji ana bugun ƙofar ɗaki na da bala'in ƙarfi. A tsorace na tashi ina addu'a. Na nufi ƙofa ina cewa waye? Buɗe! Ya daka wata gigitacciyar tsawa. Nan da nan ciki na ya ɗauki rawa. Tsoro ya kama ni, jikina ya fara rawa, na buɗe a tsorace ina lafewa daga jikin bango. Tana tsaye a bayansa tana wani murmushi na yawo uziya da inna lillahi a raina. Saboda iskanci tun ɗazu nake kiranki amma kin ki ɗagawa saboda kin isa? Cikin kwantar da murya na ce ka yi haƙuri, wallahi na kwanta ne. Dama na ce maka ƙila ta yi bacci, ka yi haƙuri mana baby, ta faɗa tana ɗan dafa kafaɗarsa. Tsayawa na ina kallon ikon Allah ina mamakin abin da ya sa wannan fusatar daga ƙin ɗaga waya kuma ma cikin rashin sani. Ba wani bacci, tsabar iskanci ne. Nufin ce take bacci da wuri, ya faɗa yana duba Farida. Malama, ki zo ki ɗora min fried rice, ga hanta nan ki zuba a ciki. Ya ajiye min leda ya fice ta bayansa. Tsayawa ne ina kallon ledar, sanar ɗaga kai na kalli agogo, ƙarfe 9 ne na dare har da rabi da mintuna. Na haɗiyi yawo mai ɗaci, na ɗauki ledar na fice zuwa kicin ɗin. Bayan na ɗora shinkafar ina tsaye sai ga ta ta shigo, ta yi min wani irin kallo ta watsar, sai kuma ta yi dariyar da ta saba, bata ce min komai ba. Ta ɗauki tire da ƙananun kwanukan abincinta ta fice tana dariyarta. Na ja tsaki a fili cike da takaicin dagewar da ya yi sai mun yi girki tare. Duk ranar girkinta a yanzu bai wuce taliya da makaroni ba, idan iskancinta ya motsa sai ta yi wainar fulawa, bai fita bani faifai uku ba. Sannan kuma ta kulle kicin ɗin. Sai da na kammala na juya kamar woma da ke abincin kaɗan ne ban wani daɗe ba na kammala na nufi ɗakinsa da sallama na tura. Yana zaune yana cin sakwarar yana kaɗa kai da alamar ta yi masa daɗi. Ga abincin na dafa. Ya haɗiye lomar bakinsa sannan ya ce dama ba tawa ba ce, Farida ce ta ce ba ta son cin sakwarar, ki kai mata ɗaki. Wani malolan baƙin ciki ne ya taso min, na ƙura masa idanu cikin takaici. Ya aka yi ne? Ya faɗa yana ɓata fuska. Babu, na faɗa a taƙaice na fice. A ƙofar ɗakin muka yi kicibis da ita, ta saki dariya tana ƙunshe bakinta. Duk yanda na so ga kai zuciyata nesa, sai ji na raina yayi bala'in ɓaci. Iskancin ai yayi yawa. Na cije leɓe ina tarsar kaina sannan na ce ungo. Ta guntsire da dariya ta ce, ni kin ga na ma fa ci sakwarar ta cika min ciki wallahi, ba zan iya cin wannan ɗin ba, ki bayar kawai. Ta faɗa tana dariya da ƙoƙarin raɓa ni don wucewa. Da bala'in hanzari na riƙe ta tare da cewa kin san ba za ki ci ba don me kika sa na dafa, saboda in tabbatar miki ke ɗin 'yar aiki ce. Ta faɗa ƙasa-ƙasa tana dariyarta, sai ta fusge kular da gangan ta zuba a jikinta, ta saki wata iriyar ƙara tana cewa kin ƙona ni, me na yi miki haka? Da sauri ya fito hannunsa riƙe da lomar sakwara. Yadda take faman ihu sai abin ya bani mamaki. Na saki baki ina kallonta, ko ruwan zafi na watsa mata gani nake yi bai ci a ce ta yi hakan ba, bare shinkafar da ta watsa wa jikinta. Me kika yi mata? Ya faɗa muryarsa har rawa take yi. Ban mata komai ba, na faɗa ina kallonsa. Ƙarya take wallahi, daga na zo karɓar shinkafar ta buɗe ta watsa min ta ƙona ni. Ta faɗa cikin kukan kyarsa wanda a zahiri babu ɗigon hawaye a idanuwanta. Ban yawo ne ba na ji an yarfa min mari, kafin na tantance daga ina ne na kuma jin saukar wani ɗaya marin a kuncina. Da tsananin mamaki nake kallon sa ina jin yadda kuncina suka ɗauki bala'in zugi.
Wallahi idan baki wasa ba Nafi, sai na sassaɓa miki. Ba za ki hana min zaman lafiya ki gallabe ni da fitina ba a gida saboda mugun hali irin naki. Banda rashin imani, abinci mai zafi zaki zuba wa mutum, wani irin hauka ne wannan? Wani irin bala'i yake zazzagawa yana yarfa hannu tamkar wanda ke sanya min doka. Jiki a matuƙar sanyaye na share kwalla tare da juyawa, ina jin raɗaɗi a zuciyata. Duk yanda nake ƙarfafar kaina na bar kuka akan Sammani, ban iya ba a wannan karan. Har wajen 12 na dare kuka nake yi, da kuncin yayi min yawa sai na tashi na shiga kaiwa Allah kukana. Ina nan kan abin sallah bacci ya awon gaba da ni. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.